Warahmatullahi wabarakatuh. Uwa, wannan shine Wannan shine cikin masallacin kenan da muka shigo.
Gaskiya ne.
Duk wannan
Wannan shine cikin masallaci da muka shigo, amma gaskiya mun ga abin da muke da buƙata.
Yawa, saboda idan an
Wato ya kamata a ce tabarmi aka zuba a nan.
Sabunta shi da fenti.
Eh, dan asko, ya kamata saboda sanyi.
Kuma ku yi naku.
Kaga musamman yanda za ku zo sallah asuba.
Kuma mun yawa, mu kuma
Eh, nan musamman yanda za a ringa zuwa sallah asuba. Da haka insha Allah za mu san yanda za a yi, za mu samu tabarmi.
shi masallaci Tsafta yake so.
Kuma a nan ai akwai nisa ko?
wannan gurin da
Akwai duk waɗanda suke ɗan zazzama a nan. Eh.
Akwai a ƙwarai da an kira sallah.
To Kaga ya kamata a ce a samu abun magana.
Aka kira sallah can Can wanda suke can.
Eh, a samu sifika. Eh, ba matsala, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu kawo. Eh, nan ai akramaka Allah cewa ya kamata a samu ai speaker gaskiya.
Kwarai kuwa.
Eh, insha Allah za mu kawo.
A sa kaman bututu ɗaya nan, ɗaya nan.
Eh, za mu kawo insha Allah, yanda idan an yi kiran sallah
can cikin magan ma sai mu ji a zo kiran sallah.
Ba matsala in Allah ya yarda.
A ce daga gidan.
A yanzu abu biyu muke da buƙata. Eh, a yanzu abu biyu muke da buƙata, tabarmi da speaker, insha Allah za mu kawo. Eh, insha Allah tabarmi da speaker. Nan ma ya kamata kamar yadda nan muka ce musu haka a ringa dan gyaggyarawa, a ringa gyaggyarawa, eh, a ringa dan gyaggyarawa insha Allah. Kuma ina ganin za mu yi yanda za mu yi in Allah da Mala Anwar. Eh, Mala Anwar, idan kana ji na, in ka ganni, wannan masallacin muna da buƙatar mu samar da speaker. Eh, muna da buƙatar mu samar da speaker da tabarmi in Allah ya yarda. Wato wannan cikin gari ne, ɗan fito waje mu, ɗan fito waje mu gani. Eh, a wannan tafiya mai albarka, yanda na faɗi, ina ɗaya daga cikin waɗanda ake wannan tafiya da su shekaru tun kafin ma in fita neman karatu in dawo na tafi Ghana. Kuma cikin ikon Allah gashi na dawo, mun ɗora daga inda muka tsaya. Wannan gari da kuke kallo gashi nan gidaje ne na Fulani, wanda cikin ikon Allah muka zo, saboda asali Kiristoci na kawo musu hari su ba su addinin Kiristanci. Cikin ikon Allah, Allah bai ba su dama ba har ya kai yanda muka zo, ‘yan uwa suka zo, aka zo aka gina wannan masallaci kamar yadda kuke gani. To kuma gashi masha Allah ya kai wajen shekara 8 kenan a haka, ya kai wajen shekara 8 a haka, gashi yadda kuke gani. To cikin ikon Allah kuma mun zo, akwai abubuwan da masallacin ke da buƙata, in Allah yadda za mu zo mu insha Allah. Eh, za mu zo mu insha Allah. Kun gani haka akwai duk gidaje na Fulani a can ciki, duk gidaje na Fulani. Eh, irin wannan dole sai mun tashi mun wa addinin mu, wallahi Allah zai tambaye mu wallahi. Kada ka ga Allah ya baka lafiya, Allah ya baka dama, Allah ya baka ilimi, baka tashi ka taimaki addinin Allah ba, wallahi sai Allah ya tambaye ka gobe kiyama. Akwai waɗanda suke da buƙatar ka karantar da su addini in karatu kake da shi. In dukiya ne, akwai waɗanda suke da buƙatar ka taimake su gurin gina musu inda za su yi bautar Allah. Haka in jiki ne da kai, ko da baka da karatu, ka bi masu da'awa ku yaɗa addinin musulunci, wallahi sai Allah ya tambaye mu wallahi. Haka annabawa suka yi, suka tashi suka ringa kewaye duniya. Haka sahabbansu suka yi, suka tashi suka ringa kewaye duniya, ba don kuma ba, don yaɗa wannan addini. To kai ka karɓi addinin, ƙila a cikin musuluncin aka haife ka, to baka tunanin wani kuma bai ma san addinin ba, baka tunanin wani bai ma san wani addini ba, ba kiristancin ba, ba wannan kawai gashi nan. So da yawa in muka zo muna wucewa da su, maguzawa ne, ba su san musulunci ba, ba su san musulunci ba. Waɗansu ma ba su karɓi addinin kiristancin ba, amma suna da buƙatar mu. Kuma galiban zaka ga waɗannan maguzawan sun fi kusa da mu, da karan kansu suke faɗi, wallahi sun fi kusa da mu. Amma rashin zuwa mu yaɗa musu da'awan musuluncin shi yasa suka yi saura cikin maguzancin. Ko mummunan mu'amala da mutum musulmi zai haɗu da su ya yi musu, wannan ke sawa suke tsanar addinin musulunci. Akwai can garin da muka je, akwai ƙaramin gari da babban gari, wanda yanzu a nan an yi coci ya kai guda 10, amma da asalinsu maguzawa ne.
A gefen su ga musulmai, amma saboda miyagun malama da aka samu waɗanda ba su san ma musuluncin ba, 'yan bid'a, suka ringa tsawwalawa in zaka musulunta, a maimakon a ce addini ya tausaya ma, ƙila ya taimake ka a rayuwarka, sai dai su buƙaci wani abu daga gurinsu. Nan suka ringa fahimtar addini ne na tsanani, addini ne na wahala. Waɗanda suke addinin Kiristanci suka ringa zuwa suka ringa ba su Kiristanci, suna amfani da dukiyarsu. Sai gashi suna cewa addinin jin kai, kafin a farga sun yi coci wajen guda 10. Kaga shi yasa nake faɗi, a matsayinka na musulmi ka sani cewa kai wakili ne na addini. In ka kyautata za a ce musulmai sun kyautata, in ka munanta za a ce musulmai sun munana. Kuma wani ba shi da masaniyar addinin ka, bai koyar da kai wannan ba, kawai abin da ya ɗauke ka addinin ka kake masalawa. Shi yasa wallahi ga su nan da yawa yanzu Kiristanci suke yi saboda mummunan mu'amala da musulmin gefe suka yi musu, saboda cutarwa da tsana. Akwai garin da aka nuna mun wai ruwa ne fa, amma in ba ma guje ya sha ko ya zo ya ɗiba, sai a ringa kyara, a ce ai ba zai sallah ba, ce ai ba ma guje ya taɓa, ko kuma ya zo ɗiban ruwa a ce tafi can ba ma gujen banza. Wannan kyama da ake nuna musu ya sa Kiristanci ya yi yawa a wannan gefe. Shi ya sa mu ji tsoron Allah, kada ka zamanto baka fahimci addini ba, kawai ka bi wata hanya kana cutar da al'umma. Addinin Musulunci addini ne ɗan jin ƙai, addini ne ɗan tausayi, addini ne ɗan taimako, addini ne ke nuna damuwa in ɗan uwanka ya shiga yanayi ka ji kai ne kake cikin wannan yanayi. Amma in ya zamanto cewa ba haka ba, lalle zaka cutar da addininka, ka cutar da karan kanka kai ma, dan Allah ba zai ƙyale ka ba in ka cutar da wani. Allah ya sa mu dace. Kamar yadda kuka gani haka, wannan shine garin, kuma wannan shine masallacin. Kuma insha Allahu bisa wannan tafiya tamu, in Allah ya yarda za mu kawo musu speaker, insha Allahu za mu kawo tabarma a sa a wannan masallaci, wanda kuma masha Allah yanda suke suna sallar su, suna sallar su, masha Allah. Eh, suna sallar su, masha Allah, insha Allah. Eh, masha Allah. Na'am, akarbukallahu. Gashi nan insha Allah nan Malam Anwar, eh, sai ka shirya Malam Anwar, za mu samo tabarmi. Eh, za mu samo tabarmi, kuma ya kamata mu sa speaker insha Allah. Eh, za mu sa speaker a sa tabarmi. Eh, in Allah ya yarda. Eh, insha Allah, saboda sanyi. Na'am malam. Eh.
Ya zami wajen ainihin using ɗin sun da wata kila ta amfani da wuta ne ko kuma da abin ko suna za mu saka karama ne?
Eh, duk za mu san yadda za a yi malam, za a sa. Eh, za a sa insha Allah. Za a sa. Eh, insha Allah za a sa in Allah ya yarda. Duk za a yi malam. Allah ya taimaka, Allah ya jagora. Ina ganin yayi ma mu katse.